Rikicin duniya da mere ake sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da mu a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniya Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa ban ƙasa. To a cikin shirin namu na rahoton mana ina muka dosa. Har yanzu al'umma na tintintini tare da fargaba dangane da fadace-fadacen daba. Lamarin da ke sauya sabon salo da ke sanya al'umma tsoro tamkar kura a rumbu. Saboda yadda matasan ke bullo da sabbin dabaru da ke cutar da lafiyar al'umma, musamman wanda ba su ji ba su gani ba.
Haka kawai an je janaza makabarta, wajen dawa ko wajen ayi sutura ma, sai ka ga yara sun tare hanya suna kwacen waya ko suna ƙwace baburan mutane, suna jiwa mutane raunuka munana.
Haka zalika idan kuna biye da mu a cikin shirin rahoton mun a kicin bari a Cidila, muna ɗauke da rahoto na musamman a dangane da yadda wasu iyaye ke mai da 'ya'yansu tamkar wata haja ko kamfani da suke amfani da su wajen cika muradansu.
Daga zara an yi aure, wani ma ba a fiye wata ɗaya biyu sai ka ga ana ta samun matsaltsalu, wani ma har ta kai da saki.
Ci za a yi auren mutum bai da komai, sai ga kuma daga baya Allah ya kama arziki yana fantama baya da yarsa ga mai kuɗin saboda kwaɗayin wannan abin.
Haka zalika idan kuna biyar mu a cikin shirin, shugabannin kwamitin iyaye da tsofin ɗaliban makarantar Kada ne suka bara tare da buƙatar gwamnatin jihar Kano da ta kafa kwamitin bincike akan batan wasu kayayyakin makarantar Kadawa tun bayan kammala aikin gyara da aka yi kwanakin baya, lamarin da ke neman tafiya baya da ƙura.
Kuma muna kira ga mai girma gwamna ya sa kwamiti a bincike nan take. Suna sai da kaya, suka kirawo motoci suka ɗebi kayan su suka kwashe don makar mu zo mu tara ai wani abu. Da masu sayan musu suka zo, duk abin nasu shiri ne, magu-magu ne, cuta ce, zalunci ne.
Dole ne masu katattun rahotannin na nan tafa cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa.
Cikin gidan ma baka tsira ba, wanne kuma a ce ka fito waje ka kwanta, ko kuma a kana zaune ma a ƙofar gidan ba ma a kwancen ba, za ga an yi raraka, mutane gaba ɗaya an tayar da hankalinsu ana gudu.
Da nan kuma wanda a iya cewa kowa tana bara bai ji daɗin bana ba a dangane da halin da ake ciki na matsi da matsalolin rashin zaman lafiya da ke cewa al'umma musamman arewacin ƙasar nan tuwa ƙwarya.
Makabarta da manyan da yaran sai a rasa wane ne suka ɗauko gawa ko kuma waye za su sa gawar a cikin kabari. Yaro ana kore shi yana leƙawa yana gano menene ake sawa.
Da sai ku biyo mu.
Kamfanin Amasko ne, injin oil ne, 'yan ƙasa sun gane bakin manmu ingantacce ne. Da ina tuƙin mota, amma ban yi shi kai waye. Idan na je wajen juye cewa nake kawai amin juye. Ban san API ba, ban san me SAE ba. Kafin shekara 2 har na ci inji na rasa kan juye. Da Amasko ya zo. A wajen Amasko na gane lallai rashin fahimta ne. Ashe in kaga API da ya fara da S na fetur ne. API ko da ya fara da C na injin diesel ne. Kun ji dai a bakin man Amasko duk muna da su, kai dai kawai ka zo juye. Makane kai direbobi sun gamsu da bakin man Amasko. Sun ce in ba Amasko ba ne, ba daidai da Amasko ne ba.
Domin sauraron suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma shirin namu kai zai fara duba ga rahoton mu na ina muka dosa.
Yana faruwa a gidajen biki, mata na tsaka da biki a far musu, ko ka taso daga kasuwa a tsare ka a titi a far maka, ko yara su tare hanya ba mai tsawatar musu, ba mai cewa dan me. Abin yawan shi yana yin yawa gaskiyar. Da masu zuwa janaza makabarta, haka ko an je janaza makabarta wajen dawa ko wajen ayi sutura ma, sai ka ga yara sun tare hanya suna kwacen waya ko suna ƙwace baburan mutane, suna jiwa mutane raunuka munana.
A iya cewa faɗace-faɗacen daba na ɗaya daga cikin abin da ke cewa al'umma tuwa ƙwarya, matsalar da ke neman gagarar kundila tun kusan dai shekaru 2 da suka gabata. Matasa da ke faɗace-faɗacen daba ke ƙara sauya sabon salo da dabaru da ke fuskanta da kuma zama barazana a cikin al'umma.
Sunana Umar Yusuf Yumo, mai sai Da kayan babura da ke bakin waf. Eh, gaskiya tsokaci ne babba mai mahimmanci, wannan gaba ce mai matuƙar mahimmanci, domin faɗa faɗacen nan da yaran nan suke yi da ake kira faɗan daba ko faɗan ƙwace, abin tun ana ɗan rena abin, faɗan yayi, abin yayi girman da yanzu ba a san me gaba za ta faruwa. Unguwannin da aka sani suna wannan faɗace faɗacen, yanzu abin har ya tsallako ma unguwannin da ba a ka tunani ma abin yana faruwa. Yana faruwa a gidajen biki, mata na tsaka da biki a far musu, ko ka taso daga kasuwa a tsare ka a titi a far maka, ko yara su tare hanya ba mai tsawatar musu, ba mai cewa dan me, abin yawan shi yana yin yawa gaskiyar. Da masu zuwa janaza makabarta, haka ko an je janaza makabarta wajen dawa ko wajen ayi sutura ma, sai ka ga yara sun tare hanya suna kwacen waya ko suna ƙwace baburan mutane, suna jiwa mutane raunuka munana. Yau kira gaskiya, babban kira da muke da mai girma gwamna da jami'an tsaro, tsakani da Allah wannan haƙƙi ne akan su da ya kamata su sauke. Wannan abun ba magana siyasa ba ce, abu ne wanda ya kamata dole mai girma gwamna ya sa ido sosai, ya sa ma jami'an tsaro sosai akan wannan abu, a tabbatar da an kawo ƙarshen wannan abun. Kuma iyaye su ma da shugabannin al'umma da dagatai masu unguwanni da dattawa unguwa da su kansu samarin su tabbatar da sun kare mutuncin kansu da jihar su da addinin su da al'ummar ma baki ɗaya.
An ɗauki lokaci da dama al'umma na koka tare da kiran mahukunta akan ɗaukan matakan da suka kamata don magance faɗace-faɗacen daba da a wasu lokutan aka rasa rayukan al'umma ko jikata wanda ba su gani ba, wanda wasu ke kallon hakan na da nasaba da ƙarancin ayyukan yi, a inda wasu kuma ke ganin cewa hakan na da nasaba da rashin samun tarbiyya daga gida, saboda yadda wasu daga cikin yaya ke yin buris da rashin taɓuka abin a zo a gani, musamman wajen ganin cewa sun ɗabbaka tarbiyyar yaransu.
Kuma musamman matasanmu masu yin aure, to su tabbatar auren da suka sun yi don Allah ne, ba wai don wani sha'awa ba. Saboda so da yawa za ka ga wani ma sun yi kamar shekara 2, 3 har zuwa 5 suna soyayya da yarinya, amma daga zara an yi aure wani ma ba a fiye wata 1, 2 sai ka ga ana ta samun matsaltsalu, wani ma har ta kai da saki. Jan hankali dai da muke, ba wai doguwar soyayya ba ce zamantakewa auren, to su yi don Allah ba don wata manufa ta cimma wata buƙata ba, to za ka ga Allah ya sa masa albarka a wannan neman auren. Musamman a rinka kaucewa wannan kaɗe-kaɗen da ake yi, duk da abu ne ake neman albarka, to ya kamata da ko walima ce su rinka gayyato malamai suna ɗan tunatarwa a bisa a ta wannan kaɗe-kaɗen ana cakuɗe ɗaya maza da mata. To jan hankalin dai da muke musamman ga iyaye, ya kamata su dawo cikin hayyacinsu, su duba da auratayyar ta da yanda Allah ya sa mata albarka, za ka ga da bambanci da ta yanzu. Za ka ga mutum ko ba ilimi amma za ka ga ya samu tarbiyya, amma yanzu za ka ga yara suna zuwa makaranta amma kuma za ka ga ba kusan tarbiyya. To shine dai kiran da muke ga musamman iyaye.
To nan dai da ake zargin wasu daga cikin iyaye da yayansu tamkar wata haja, wato da suke amfani da su tamkar kamfanin nuka wajen samun kuɗaɗen shiga da bin hanyoyin da za su bi domin cika muradansu. Al'umma da dama na koka dai da wasu daga cikin iyaye maza da mata ke amfani da 'ya'yansu musamman a lokacin aure da nufin ganin cewa sun cika muradansu ko samun abin duniya ba tare da duba da wanda zai auri ɗiyarsu ba, wanda hakan na ɗaya daga cikin nakasin da ke kawo matsalolin da ake fuskanta na taɓarɓarewar tarbiyya.
Awal Usaini Awalin Yar Baba. Ana samun wanda suke mai da 'ya'yansu kamar jari ko kuma su mai da 'ya'yansu abin da za su nemi kuɗi idan mutum ya zo neman aurensu. To wannan magana ta gaskiya na wata al'ada ce da damu a Hausawa akwai ta dai bata yi ƙarfi sosai ba. To amma yanzu za a ga idan mutum mai hannu da shuni ne yanzu yana neman 'yar mutum, to sai ka ga dai wasu buƙatu na mutumin ya danganta shi da wannan yarinya, ya amfani da ita ta je ta tambayi wannan saurayin nata, ko kuma shi saurayin nata za ka ga yana yawan ɗaukan ɗawainiyar gidan, wanda wannan nake gani kamar yarinyar ne suke, wanda za ka ga in an yi auren sai ka ga yarinyar ba ta da wani yanci, ba ta da wani kataɓus, da ta yi magana ko ta yi wani ba daidai ba sai ka ga mijin yana gwaba mata magana, yana ganin shi kamar siyante. Wannan ba karamar illa ba ce ba a zaman aure, wanda ya kamata a ce aure a yi shi tsakani da Allah. In zaka ba mutum yarka, ka ba shi saboda Allah, ba dan wani abun duniyar shi ba kuma ba dan talaucin shi ba. Za ga sau tare wani lokaci za a yi auren mutum bai da komai, sai ga kuma daga baya Allah ya kama arziki yana fantama. Za ga kuma mutum ya bayar da yarsa ga mai kuɗin saboda kwaɗayin wannan abun, sai ga daga baya mutumin ya zo in babu abun sai ga ya wulaƙanta yarinyar, ya kore ta, ko kuma ita daga lokacin da ta ga abun ya fara baya baya sai kaga kuma tana neman maraba da wannan mijin Nata, domin dama abun ba a gina shi saboda Allah ba, an gina shi ne saboda dukiya. To lokacin da ba dukiyar kuma zaman sai ka ga ya taƙaita, bai yiwu ba.
Masu magana kan iya cewa tuna baya shine roƙo, domin ko za a iya bambance tsakanin zaman lafiyan da yake jiya da kuma halin da ake ciki a yanzu, lamarin da ke neman gagarar kundila da kuma ke cewa al'umma da dama tuwo a ƙwarya tare da tunanin hanyoyin da za bi domin magance matsaloli irin hakan.
Lokacin da muka taso da yanayin yanda al'amura suke tafiya yanzu, magana ta gaskiya ba za a haɗa zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma da yanzu ba, domin yanzu magana ta gaskiya kusan duk mutane ba a yarda da juna. Tun daga lokacin da aka yi Boko Haram kawo yanzu da ake maganar wa'annan 'yan satar mutane, magana ta gaskiya yadda da jama'a ya ɗan karanci. Kuma ka zo ka shiga zillimi na 'yan sara suka ɗinnan, wanda su ma sun tayo da al'umma hankali da unguwanni, wanda za ka ga da da muka taso za ka yi yawo kowace unguwa ka shiga, za ka zo ƙofar gida ka kwanta, baka da rarrabun wani abu zai cutar da kai. Saɓanin yanzu kana cikin gidan ma baka tsira ba, balle kuma a ce ka fito waje ka kwanta, ko kuma a kana zaune ma a ƙofar gidan ba ma a kwancen ba, za ga an yi raraka mutane gaba ɗaya an tayar da hankalinsu ana gudu, mutum da dukiya ka tsallake ka gudu saboda tsira da rai. To gaskiya akwai tsira tsakanin tashi wannan na da da na yanzu. In ka auna irin da tsoron da ake ji na firgici, da an aka yi mutuwa ma a layi, za ga lokacin muna rahe a yi sati ba a biyo wannan layi ba, balle a ce ko an ɗauki gawa an kai ta makabarta, wanda yara a lokacin nan ba sa zuwa. Za a gani yanzu makabarta da manyan da yaran sai a rasa wane ne suka ɗauko gawa ko kuma waye za su sa gawar a cikin kabari. Yaro ana kore shi yana leƙawa yana gano menene ake sawa. Wanda duk wannan wasu abubuwa ne na tsoro da da mutane suke da shi, wanda yanzu duk wani abubuwan za ka ga sun fita daga zuciyar mutane. Ba a tsoro sai tsoron a'a me zai faru a rayuwarka, ko 'yan daba ko barayi ko masu sata mutane. Wannan su ne abubuwan da yanzu muke fuskanta, saɓanin a da za ga in ba tsoron Allah ba babu wani abu da mutum, tunda ana ganin kamar ci gaba ne. Kira na ne ga 'yan uwana 'yan kasuwa, tunda abu ya riga ya koma wani harkar ta bashi, to a rinka yi daidai ruwa daidai kurji. Kar mutum ba shi da jari wadatacce ya zo shiga wani harkar ta bashi, to na tabbatar mai wata rana zai ga ana yi za a gurgunta shi, saboda bakin sun zama suma ba a amintattu ba.
A'a, Ahmad, tun ɗazu na ga sai faman santi kake, wai me kake ci ne haka?
Fatima kenan, ai ba za ki gane ba, domin kuwa ɗanɗanon na musamman ne.
Ka ce me?
Na ce ɗanɗanon na daban ne. Mahbub Popcorn sun yi zarra wajen samar muku da gugguru, wato popcorn mai daɗin gaske haɗi da madara da kuma ƙamshi mai daɗaɗa zuciya.
Babu shakka, Mahbub Popcorn su ne na ɗaya.
Mahbub Popcorn na nan a babban reshen su da ke kan titin Madakin Gini Primary School, Gobura Duka, kusa da Transformer. Haka kuma ana samun Mahbub Popcorn a shagon su da ke makerar Ɗanladi kusa da Taimako Chemist. Haka kuma ana samun su a babban supermarket ɗin na Manusto da ke Gwammaja Ƙofar Mazugal. Mahbub Popcorn ana samun su a shagon su da ke kan titin Ɗan Dishi daidai U-turn kwanar Malam Sani Mai Ishiriniya. Haka kuma ana samun Mahbub Popcorn a shagon Ɗan Anti da ke Gobura filin kuka kusa da masallacin Juma'a. Mahbub Popcorn muna nan a wurare daban-daban da ke faɗin jihar Kano. Domin siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08106679170 ko kuma 08190252079.
Mahbub Popcorn, gwada mu a yau domin tabbatar da ingancinmu.
To idan ko muka ji rahoton mu na kowa ta yau daɗi yakan ce baran mai ita ne. Hausa na yin kira da cewa ciwon ido sai haƙuri.
Jan hankali da zan yi ga al'umma, daga zaran mutum ya ji wannan ciwon ido Allah ya jarabce shi da shi, to ya kamata ya je ya ga likita, kada ya zo ya ɗau wasu magungunan da za su lahanta masa ido ya rinka sawa, kuma ba mamaki ba wannan maganin idon yake so ya ɗauka ba. Duk daga zaran mutum ya ji wannan ciwon ido, to ya je likita ya auna sa, saboda su ne suka san cutar da maganin da za su bashi.
To menene yake kawo yawancin ido ga al'umma?
Eh to kusan duk shekara shi ka san hikima ce ta Ubangiji, ba zai taba barin dan adam a.
Haka ba, dole akwai jarabta ta rashin lafiya, to dole ne. To daga zarar dai mutum ya samu wannan jarabta din, sai ya je ya ga likita. Kuma jan hankali da muke ga gwamnatoci, ya kamata abin da ya fi damun mutane su dawo da hankalinsu a kai, ba abin da mutane ba damun mutane ke ba, kamar ɓangaren kula da lafiyarsu, ruwan shansu, iliminsu. To ya kamata gwamnati ta mai da hankali, ba wasu gine-ginen da ba su da amfani ba, ko siyan motoci su rinka raba wanda sun fi ƙarfin abu. Abin da ya kamata su yi, duk da sun ɗau alkawari ne, kuɗin talakawa ne a hannunsu, to ya kamata su yi wa talaka abin da talaka suke so. Amma sai ka ga mutum ya ɗauke dukiya al'umma duka ya mai da ita kamar baitul mali tasa. To ya kamata su ji tsoron Allah a wannan jagoranci da suke na mutane.
A iya cewa lalurar ciwon ido na ɗaya daga cikin abin da ke kamshin turaren ɗan goma a irin waɗannan kwanaki tun bayan damuna ke ƙara kankama, lamarin da ke sanya al'umma da dama tufa albarkacin bakunan su tare da waɗanda suke falsafa daban-daban a dangane dalilin da suke ka ciwon idon da ake fama da shi.
Zaji Roka Bai Fage, Madubin Kano. To yanzu yanayi na damuna, akwai wani faman ana fama da irin ciwon ido haka. To ciwon ido kuma za ga akasari mutane za ga suna cewa kowa na faɗan irin albarkacin bakinsa. Wani ma sai ka ji yana cewa wai wannan faɗan da ake na America, wannan kayan makaman da ake harbawa shine suke haddasa wannan ciwon. Wa'ansu kuma za ga suna cewa eh, wannan Allah ne da ya sako da wannan abu. Damu wani sa'in za ga wata damunar za ga ana irin wannan ciwon wajen. Dan in ban manta ba, tun irin muna yaran nan ma tala tala idan an irin wannan ciwon irin za ga ana cewa mutum wai ya samu kwabo ya goga ya cillar da shi, wani zai ɗauka irin abin da na yara ne. To amma kiran da nake so na yi da al'umma, jan hankali, za ga irin likitan boge za ga ya ce ma ka ɗauki ruwan albasa ka saka idan ka, ko ka sa ruwan gishiri ko ido ba abin wasa ba ne. Bisa yake jan hankalin mutane da mutum ya tafi idan ya ga irin ya samu irin wannan abin, ya je asibiti direct, ya je wajen likita a duba shi, a bashi magungunan da za a bashi. Amma kai ga wannan ya sa wani abin a idansa, wannan ido ya kamata mutum ya tsaya ya kula da idansa. Bisa yake jan hankalin al'umma, wannan ciwon ido da ake fama da shi, Allah ya kare mu, wanda kuma suka yi, Allah ba su lafiya.
Lalura ta ciwon ido wadda yanzu a iya cewa gidan kowa da akwai ta, na ɗaya daga cikin abin da ke damun al'umma, da al'umma kuma ke yin tunani daban-daban da tofa albarkacin bakunan su. Sai dai idan za a yi tuna, a dukkan shekara, musamman a lokacin damuna, a irin wannan lokaci akan ci karo da cututtuka irin cutar cizon sauro, cutar ciwon ido da dangoginsu. To nan dai da shugaban kwamitin iya da tsafin ɗaliban makarantar Kada ke koka tare da buƙatar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya dukkan mai yawa tare da ɗaukar matakan da suka kamata na kai ɗauki dangane da balahirar da ake zargin an yi na rubda ciki da wasu daga cikin kayan makarantar Kadawa tun bayan kammala aikin gyaran makaranta a watan da ya gabata.
Suka kwashe suka tafi da kaya. Mu ba mu san ma inda suka kai, sai dai kawai ji ne an ce wai an saka naira miliyan 1,400,000 a cikin account ɗin wai makaranta na SBMC, wanda akalla ba a ƙasar kayan nan muna sa ran akalla a lalace za a iya kayan zai naira miliyan 10. To amma an zo an saka, an cewa an saka mana wani naira miliyan 1,400,000 daga cikin asusun makaranta, wacce mu kuma gurin da muke ga cewa aikin da zamu yi ya haura kusan naira miliyan 10 ma ginin da zamu yi makarantar.
A watannin baya dai al'umma sun daɗe suna sato kasa katse a dangane da gyararrakin da aka yi makarantar ta Kadawa, lamarin da ya cece kuce a tsakanin al'umma. To sai dai jin kaɗan bayan kammala aiki tare da buɗe makarantar, sai kwamitin iya da tsafin ɗaliban makarantar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ali Awwal Boss ke kira gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin da ya kamata a bisa ga zargin da ake nawa she kayayyakin miliyon nerori a makarantar ta Kadawa, lamarin da ke neman tafiya baya da ƙura.
Da ita ma har da ita aka zo, da masu sayan musu suka zo, duk abin nasu shiri ne, magu-magu ne, cuta ce, zalunci ne. Kuma muna kira ga mai girma gwamna ya sa kwamiti a bincike nan take. Suna sai da kaya, suka kirawo motoci suka ɗebi kayan su suka kwashe, don ma kar mu zo mu tara ai wani abu. Suka kwashe suka tafi da kaya. Mu ba mu san ma inda suka kai, sai dai kawai ji ne an ce wai an saka naira miliyan 1,400,000 a cikin account ɗin wai makaranta na SBMC, wanda akalla ba a ƙasar kayan nan muna sa ran akalla a lalace za a iya kayan zai naira miliyan 10. To amma an zo an saka, an cewa an saka mana wani naira miliyan 1,400,000 daga cikin asusun makaranta, wacce mu kuma gurin da muke ga cewa aikin da zamu yi ya haura kusan naira miliyan 10 ma ginin da zamu yi makarantar, class ɗin da zamu gina.
To ina gizo ke saka?
To ni a yanzu iya abin da zan iya cewa dai wannan doron halin da muke ciki yanzu, kuma wannan naira miliyan 1 ma 400,000 ita ma sai gashi muna samun labari wai suna aikowa cewar wai akwai sallama ko menene ko menene za a cire musu ma.
Wani kuɗi wa dubu ma a cire miliyan 1 makaranta za a mata 400,000.
Su za a cire kenan?
Wayanda suka zo din yan kwamitin mu, tunda mu haka aka ce ga ita a labarin da muke samu, tunda su kamar yadda nake bayani ido da ido ban gansu ba, ban kuma ce ga ɗaya daga cikin su. Duk maganganu muka yi da su ta waya, duka duk abin da muka yi su ta waya da aka haɗa da su muka yi, ni har aka nace an sai da kaya ni ba da yawuna ba, ban kuma so ai ga wakili ce ni ba wani wakili da na saka.
Ce za a bincike, kana nufin kwamitin iyaye da ba zai fada cikin ruwa ba musamman kan wannan batu?
Mu a shirye muke kuma shigowa a zo a wannan taimakon mu zai an taimake mu dubu bisa dubu, saboda wallahi tallahi nan da wannan abu ya faru wallahi ƙarfe 4 ban bacci ba saboda bakin ciki. Abin da ke damu mu dukkan mu za mu zauna mu mutum mu fita kasuwa mu je mu nemo kuɗi a kasuwancin mu, mu zo a ce ba cek ba alli ba kaza ba littattafan koyarwa ba kaza ba menene ba dare ba rana, wanne malami ne baya daidai, wanne malami ne yake waye. Kullum aikin mu ke duk abin da ya tayi na makarantar mu muke san sponsor din su ba ma sauraron makaranta. To amma abin ciwo abin takaici da kai karasa ma me zaka faɗa, al'umma jama'a da yawa sun mun kira mitin mun zauna da su ba ɗaya ba biyu, in an sai da kayan nan ga abin da za a yi da kayan nan. Yau a ce an kwashe kayan nan kuma yanzu da kunya ka bi mutane ka ce wai su ba da gudunmawa wai za a gyara makaranta. Tsakani da Allah mu kanmu ai da kunya mu je mu cira mutane. Saboda haka mu kanmu yanzu yin wannan a zuwa irin mafita ce a gurin a zuwa bincika cewa babu hannu babu sa hannu ba musamman an yi ba, kuma wannan zai zama izina a gare su tunda wannan zalunci ne karara da cuta. Wannan da kyau dan Allah dan Annabi duka mai ruwa da tsaki wanda ya shafi harkar ilimi, board take ko su ber ko mai dai, wannan yana da kyau su shigo su zo su binciki wannan abu. Wallahi ƙarya ce da cuta a ciki. Wannan ma sai da kaya da su suka zo kayan su, su suka sa su taya abin da suka ga dama, su suka sa su ba da farashi abin da suka ga dama. Ƙarshe ma dai ina sake samun labarin ma cewa da aka tafi ma shi wanda ya sai kayan sai da aka karɓe kanta ɗaya ko mota ɗaya aka kai wani guri ma aka wani guri da ita aka je aka sai duk wannan tun da dancin duniya shi ba ya kuya.
Su wani irin kayayyaki ne?
Akwai zin kwano irin na da mai nagarta wanda suke shekara mu tun kafin a haife mu ma, tun kafin mu san za mu zo duniya, irin wannan kwanukan ne akan makarantar. To irin su ne wanda aka ɗeba da katakwayen makarantar wanda aka ciccire, wanda ma katakon shi bai sha, akwai wanda ma mu da kuɗin muka sai su katakon saboda za mu yi wajen training na kiwon kifi na yaran muka saye shi za a sassa shi. Yanzu za mu kange gurin da kwanukan duka suka haɗe suka kwaye suka tafi da su, suka je kuma suka je suka kawo masu saya a nan take, har da ba da gargaɗi na cewar kar a bar komai a makarantar ya kwana. Haka kuma suka yi ni da nake daga ina Gwammaja kan na gama abin da zan dawo har an zo da motoci an kwashe kayan an fitar da su dan kan ma mu kawo wani tarniki.
Duk dai ƙoƙarin da muka najin ta bakin sakataren ilimi ta karamar hukumar wato Hajiya Usaina Ibrahim, har zuwa lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto hakan bai kai gaci ba, amma da zarar ta magantu za ku ji mu da ita, domin masalan magana na cewa ciki da gaskiya tabbas wuka ba ta taɓa huda shi. To idan ko muka ji rahoton muna hakicin bari a cidila nan dai da ake zargin wasu daga cikin iyaye wanda ke amfani da 'ya'yansu mata a matsayin tamkar wani kamfani da suka mai da su haja da nufin ganin cewa sun cimma muradansu, imma muradan samun abin duniya da dangogin hakan. Al'umma da dama sun daɗe suna kuka dai da wasu daga cikin iyaye suka bar jaki suna dukar taiki a dangane da masalar auratayya, lamarin da ake kalla yanzu iyaye sun bar jaki suna dukar taiki, ma'ana yadda idan wasu daga cikin iyaye ya rufe da ba sa iya gane komai face ganin cewa sun cika muradansu, wanda alatila sai sun yi amfani da 'ya'yansu na cikinsu musamman a lokacin da ake neman auren su.
Ana samun wanda suke mai da 'ya'yansu kamar jari ko kuma su mai da 'ya'yansu abin da za su nemi kuɗi idan mutum ya zo neman aurensu. To wannan magana ta gaskiya na wata al'ada ce da damu a Hausawa akwai ta dai bata yi ƙarfi sosai ba. To amma yanzu za a ga idan mutum mai hannu da shuni ne yanzu yana neman 'yar mutum, to sai ka ga duk wasu buƙatu na mutumin ya danganta shi da.
An daɗe ana zargin wasu daga cikin iyaye musamman ɓangaren iyaye mata da yadda suke zama ciki mai manta kyautar jiya tare da rufe idanun suruf musamman a lokacin auren 'ya'yayensu da sai sun zaɓa sun darje musamman masu maiko wanda ke da farcen susa.
Awal Usaini Awalin yar baba. Wannan yarinya ya amfani da ita ta je ta tambayi wannan saurayin nata ko kuma shi saurayin nata, za ka ga yana yawan ɗaukan ɗawainiyar gidan, wanda wannan nake gani kamar yarinyar ne suke, wanda za ka ga in an yi auren sai ka ga yarinyar ba ta da wani yanci, ba ta da wani katabus, da ta yi magana ko ta yi wani ba daidai ba sai ka ga mijin yana gwaba mata magana, yana ganin shi kamar siyante. Wannan ba karamar illa ba ce ba a zaman aure, wanda ya kamata a ce aure A yi shi tsakani da Allah. In zaka ba mutum yarka, ka bashi saboda Allah, ba dan wani abun duniyar shi ba, kuma ba dan talaucin shi ba. Za ga sau tare wani lokaci za a yi auren mutum bai da komai, sai ga kuma daga baya Allah ya kama arziki yana fantama. Za ga kuma mutum ya bayar da yarsa ga mai kuɗin saboda kwaɗayin wannan abun, sai ga daga baya mutumin ya zo in babu abun, sai ga ya wulaƙanta yarinyar, ya kore ta, ko kuma ita daga lokacin da ta ga abun ya fara baya baya, sai ka ga kuma tana neman maraba da wannan mijin nata, domin dama abun ba a gina shi saboda Allah ba, an gina shi ne saboda dukiya. To lokacin da ba dukiyar kuma, zaman sai ka ga ya taƙaita, bai yiwu ba.
Ga dama salon magana na cewa kowa ya sai rariya, tabbas ya san za ta zub da ruwa. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin kowa da kowa, musamman yan abokan aiki Hajara da Ladan a Jumawa da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungo ke cewa mada shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.